Allah ya kawo mu watan Sha'aban. Za mu ba ku sirri ne wanda ake bugawa a cikin wannan wata. Duk wani sirri da kake da shi a nunka, ka ɗauka ka buga a cikin wannan wata na Sha'aban ko wata na Ramadan. Wa'innan watanni guda biyu wata ne wanda suke da ijaba. Wata ne wanda duk abun da ka roƙi Ubangiji Allah zai amsa ma, saboda wata ne wanda manzon Allah da kansa ya zaɓe shi. A cikin watanni 12 ya zaɓi wannan watan, shi ya fi so. Ya zaɓi kuma watan Ramadan wa al'ummansa. Al'umman Annabi Muhammadu, ku yi mana sharing, al'umman duk duniya kowa ya amfana da wannan sirrin. A mana sharing, a zo a buga liking, a buga wa Annabi Muhammadu salati a comment. Wannan wani sirri ne na biyan buƙata. Idan kana da wani buƙata a nan gidan duniya, ko da ya kai girman duniya ne, ko kuma wannan bukatan kayi kayi, ka gwada sirruka da yawa, ka roki Allah ta salo daban-daban, bai amsa maka ba, to ga wannan sirrin ka ɗauka. Inna a'ɗainakal kausar ake karantawa, amma duk aya na cikin inna a'ɗainakal kausar ana salatin manzon Allah. Duk aya sai ka yi wa Annabi salati sai ka wuce. Zaka karanta shi kafa 41. In ka karanta shi kafa 41, sai ka yi sujjada, ka sake karanta shi kafa ɗaya, ka yi wa Annabi salati 10, ka yi tawassali da Annabi Muhammadu, ka ce Allah ina bukatan abu kaza, ka roƙa, billahi lazi Allah zai ma, in dai a nan gidan duniya ne. Wannan sirri ne mujarrabin, mun ba dukkan masoya Annabi Muhammadu wayanda suke ta bayani akan sabulu. Sayyidi, ya za a yi mu samu sabulu? Sayyidi, muna son sabulu, muna son zobe. Duk inda kuke a faɗin duniya za mu tura muku shi wannan sabulun daga lokacin da ka fara aiki da shi, saboda sabulu ne wanda yake bin kofofin gashin jikin mutum. Zai bi ƙofofin gashin jikinka ne ya shiga, ya maka dafa'i, ya maka jalabi, ya buɗe maka taurarinka, al'amurorin da suka toshe warware su duka gaba ɗaya. Shi wannan zoben kuma daga lokacin da ka sashi a hannunka, ka zama ɗan sa'a, ɗan nasara. Duk wani abu da ka tinkara sai Allah ya baka nasara. Duk wanda ya jefe ka, back to sender ne, zai koma kansa. Sannan duk abun da hannunka ya taɓa sai yayi albarka, albarkacin Annabi Muhammadu. Allah ka bar mu da manzon Allah.